Ai a lissafin mu yanzu a jihar Kaduna, ko in ce a Najeriya, ba mu san akwai wata ƙungiyar adawa ba. Ba ma labarin ƙungiyar adawa, ba ƙungiyar adawa a cikin tunaninmu. Duk wani wanda yake ƙungiyar adawa, kowa ya kalle su ya san 'yan jari hujja ne. Ba ma jam'iyya ba ne wannan, ƙungiya ce ta son kai da son me ake kira son zuciya, saboda mutane ne wanda sun yi gwamnatin nan da su aka gina ƙasar nan, amma menene suke jira da ba su yi a baya ba sai yanzu suke so su yi? Sunana ESV Honorable Dr. Sani Abdulkadir, wanda aka fi sani da Dakaci, daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. To alhamdulillahi, wannan ofis mai suna Project Continuity 2 Million Votes for Tinubu and Uba Sani Kaduna State ƙungiya ce wanda ta ƙudiri aniya domin ba ma mai girma gwamna da shugaban ƙasa ƙuri'a ƙaranci miliyan 2 a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda. Kuma wannan ƙungiya ta daɗe da fara aikace-aikace da shiga lungu da saƙo domin haɗo al'umma wanda suke da ƙuri'a masu mutunci, kuma muna wayar da al'umma akan irin ci gaba da gwamnati take kawowa, musamman daga federal har zuwa state, kamar abin da ya shafi tsari na tsaro da ilimi da kiwon lafiya da noma, wanda su ne manya-manyan abubuwan da suka fi addaban al'umma a duniya. Yau Allah ya bamu gwamnati mai albarka wanda daga federal har zuwa state ba abin da aka mai da hankali da ya fi wa'innan abubuwa. Saboda haka mu wannan ƙungiya muka ga ya kamata mu hana kanmu sukuni wajen ba gwamnati gudunmuwa na yadda za mu haɗo kan al'umma, mu ƙara wayar da su, mu fahimtar da su akan wa'innan ayyuka na alkhairi domin ci gaba da gudanar da wannan aikin nasu na in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa 2027.
Me ya jawo hankalin ka buɗe wannan?
Abin da ya jawo hankali na shine wa'annan ci gaba da nasarori da na zayyano ma da wannan gwamnati mai albarka take badawa.
Ranka ya daɗe, wani haske aka samu dangane da wannan tafiya?
To alhamdulillah, ai haske inda duk wanda ya shigo nan ya ga irin fuskoki masu albarka da suka taru a wajen wannan taro, da suka zo daga ƙananan hukumomi guda 23 daga wannan jiha namu mai albarka, jihar Kaduna. Wayannan duk wakilai ne kawai na ƙungiyoyi wanda muka tattara masu mutunci a jihar Kaduna domin ba da wannan gudunmuwa. In kuka duba za ku ga babu wasa a cikin lamarin. Mutane ne masu mutunci, masu abin yi, wanda ba wani suke jira ba illa su zo su taru mu ba da gudunmuwa wajen wayar da al'umma, wajen gane abin da gwamnati take ciki, sannan kuma a ba da gudunmuwan yanda za a ba wannan gwamnati gudunmuwa domin ta dawo ta ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi a zaɓe mai zuwa. To a yanzu dai muna da memba sama da mutum miliyan 1 da kusan 300 da wani abu, wanda muna fafutuka na ci gaba da tantance al'umma domin ba kowa muke ma rijista ba. Kuma tsarin da muke bi, kafin ka shigo wannan tafiya namu sai kuna da rijista ƙungiya, mutum ɗaya ba a employing ɗin shi sai a kungiyance. Sannan bayan kuna da ƙungiya, sai mun tabbatar da duk wani memba wanda yake cikin wannan ƙungiya yana da katin zaɓe. Sannan wannan ƙungiya za ta yi mai rijista har ta ba shi katin mallakan zama memba na cikin wannan ƙungiya kafin mu tabbatar da cewa ka cika cikin wa'innan mutane da muke lissafi domin ba da wannan gudunmuwa mai albarka. Mu wannan tafiya, idan ka duba za ga tafiya ne na mutane masu hankali. Menene hankali? Shine saboda dubi da irin ayyuka na alkhairi da ci gaba da wa'innan gwamnati suka kawo, muka ga ba sai mun yi shawara da kowa ba, dole mu tsaya. Akwai wani abin da ake wanda mutanen da ke lungu da sako ba sa gani, ba sa sani, amma idan muna fitowa time to time muna fahimtar da al'umma, muna ƙara musu bayani akan abin da gwamnati take ciki, za su ji daɗi kuma za su gamsu da tsarin da gwamnati ke tafiya har su ba da gudunmuwan da za su ba da a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda.
Ai a lissafin mu yanzu a jihar Kaduna, ko in ce a Najeriya, ba mu san akwai wata ƙungiyar adawa ba. Ba ma labarin ƙungiyar adawa, ba ƙungiyar adawa a cikin tunaninmu. Me yasa muka ce haka? Duk wani wanda yake ƙungiyar adawa, kowa ya kalle su ya san 'yan jari hujja ne. Ba ma jam'iyya ba ne, wannan ƙungiya ce ta son kai da son me ake kira son zuciya, saboda mutane ne wanda sun yi gwamnatin nan da su aka gina ƙasar nan, amma menene suke jira da ba su yi a baya ba sai yanzu suke so su yi? To ba za su ba mu da lokacin da za mu ba su domin su ɗauki hankalinmu ayyukan alkhairi da wannan gwamnati take yi mai albarka, har su sa mu hankalin mu ya goce a dakatar da yin wa'annan abubuwa na alkhairi. So mu ba mu sa su a cikin lissafin wani ƙungiyar adawa, insha Allah.
To ko akwai wani tanadi na musamman da aka yi wa mata a wannan tafiya?
Ai wannan gwamnati kusan in ce na mata ne. Idan kuka duba, akwai tsare-tsare da gwamnati ta yi wanda daga ciki akwai na farko tsarin shugabanci ma, tun daga tsarin shugabanci na wasu manya-manyan ministry tun daga federal har zuwa state, wanda a nan kan shi jihar Kaduna mai girma gwamna ya ba mu mace ne shugaba, kwamishina ta walwala da daɗin al'umma, wanda ta zo daga nan ƙaramar hukumar Igabi. To kusan abin da ya shafi wato Honorable Hajiya Rabi Salisu, wanda ita ce take da hurumi na wannan ɓangaren, wannan kaɗai ya isa al'umma su san cewa mata 100% ana tafiya da su a cikin wannan gwamnati mai albarka.
Da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'umma?
Al'umma, ina kira ga al'umma na jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya da su aje duk wani jita-jita, su yi amfani da abin da suke gani a ƙasa ba a labari ba. Yau idan aka bar mutum da ci da kanshi kawai a Najeriya, ya san cewa ci gaba ta zo. Idan ka yi lissafi daga wata shekara ɗaya biyu da suka wuce, nawa ake sai da kwanan shinkafa, nawa ake sai da wake, nawa ake sai da kai? A jihar Kaduna taki ma na manoma kyauta ake badawa, wanda zai tabbatar maka da cewa manomin da aka bashi tashi kyauta, to in ya kawo hatsi kasuwa nawa zai saida? Yau kowa talaka a jihar Kaduna da Najeriya yana iya ci, yana iya sha abinci, an samar da shi ko ina. Sannan idan ka shiga asibitocinmu a nan jihar Kaduna, za ka ɗauka kana Ingila ne, saboda kayan aiki da aka samar da yadda aka gyara su da abubuwa da aka ba da, wanda mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ya tabbatar da an kawo haka. Wanda bayan haka akwai abubuwa da ya kawo domin ci gaban al'umma, musamman na jihar Kaduna. In muka duba kamar makaranta na masana'antu da aka buɗe guda uku, wanda yake da capacity na kusan yaye mutane 4,500 a jihar Kaduna, wanda da babu. Wannan kaɗai ya isa ya kwashe matasa da ke kan hanya wanda suke abubuwan da bai dace ba, irin su kwacen waya da sauran abubuwa da bai kamata ba, ya ba su abin yi domin su je su riƙe kansu. Ko da wannan muka tsaya, ba abin da za mu ce ma wannan gwamnati sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ya sun yi abin da ya cancanta, mu tashi duk yadda za mu yi muga dawowansu a zaɓe mai zuwa.